Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za yi bayani na musamman akan wannan sirri mai muhimmanci, wato sirrin tsarin jiki aljasadi. Wannan sirri na tsarin jiki sirri ne mai ƙarfi wanda aka samo daga hikimar malamai na asali. Ana amfani da shi don kariya daga dukkan cututtuka, sharri ko duk wani abu mai cutarwa da zai iya shafar ma'ana jikin mutum ta hanyar mutane, aljanu ko wani mugun nufi. Dukkan wani abin halitta wanda zai iya cutar da mutum, insha Allah za a samu kariya matuƙar aka amfani da wannan sirri. Abin da za a yi game da wannan sirri shine, a matakin farko shine za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Bayan rubuta Bismillahir rahmanir rahim, za a rubuta laqad ja'akum kafa uku. Laqad ja'akum kafa uku za a rubuta. Idan an rubuta laqad ja'akum kafa uku, sannan sai a zo sai a rubuta a wannan hatimi a kafa ɗaya. Wannan hatimi za a rubuta su kafa ɗaya, gashi nan kamar yadda kuka shi, hatimi ne zanen a gida kasi shida tara uku so uku dai, gashi ne kamar yadda kuka shi dai aka za a rubuta sa. Wannan hatimi yana da matuƙar muhimmanci da tasiri wajen ba da kariyar jiki, saboda akwai haruffa masu yawa a cikinsa. Misali, akwai harafin alif, hafun, ɗa'un, ha'un, mimun, ra'un, nunun, sadun, wayannan da kuma wawun afwan. Wayannan harufan suna tasiri sosai. Dukkan wanda suka san ilimi na aufak sun san tasirin waɗannan a tasirin wannan hatimi, domin zai iya taimaka sosai a wajen ba da kariya matuƙa game da sirrin tsarin jiki. Kamar yadda na faɗa, da farko za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sai a rubuta laqad ja'akum kafa uku, sai a rubuta wannan hatimi, shi kuma kafa ɗaya za a rubuta hatimin insha Allah. Sannan a tabbatar da an rubuta su ma'ana da tawada mai tsarki. Za a samu tawada mai tsarki a rubuta da su sosai, mai tsafta, mai matuƙar muhimmanci, ba tawada mara tsafta ba. A rubuta harfan a takarda mai tsafta bayan sallar magariba. Lokacin ma'ana a bayan sallar magariba za a yi rubutun a jikin takarda, lokacin da hasken ma'ana haske rana ya dusashe kuma dare ya fara shigowa, domin wannan lokacin yana da ƙarfi sosai wajen karɓar addu'a da surka. Bayan an kammala wannan rubutu, za a samu a zare a naɗa wannan takarda ta zama laya. Idan aka layan nan, sai ya zama cewa mutum zai sa a jikinsa, a ma'ana ko ina zai sa a jikinsa, ko ya sagala a wuya, ko ya sa a hannunsa, ko ya sa a aljihu, ko kuma ya ɗaura ta a ƙugun shi. Duk ko ina isa, insha Allah za a samu biyan buƙata. Babbar fa'idar wannan ma'ana ko amfanin wannan laya shine, insha Allah dukkan wanda ya sa wannan layar a jikinsa ba zai fuskanci wata cuta ko haɗari ba daga mutane ko daga wasu halittun Allah. Babu wani abu mai cutarwa da zai iya riskarsa da yarda Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan sirri yana aiki da izinin Allah Subhanahu wataala, ba bisa wani abu da an shafi sihiri ko shirka ba da sauransu. Duka hatimi ne aka zuba sa, kuma fitar hatimin ta cikin ayar da aka yi magana. Saboda haka buƙatarsa zai zama cewa yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma ya zama da cewa wanda zai amfani da wannan sirri ya zama mai riko da addini, baya wasa da addini. Insha Allah haka wannan za a sami biyan buƙata cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Wannan shine nan bayani game da wannan. Insha Allah dukkan abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, da muka kuskure kuma muna roƙon Allah shi gafarta mana, ƴan uwa kuma a gafarce mu. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a namba waya kamar haka: 091 69020915. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.